Sallallahu alaihi wasallam. 'Yan agajin Jama'atu na Zamfara sun fara shirin Ayyamu ta Jambulo. Wasu daga cikin labaran da muke ɗauke da su a wannan mako kenan, masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum. Ya ƙaunar na Jamul Huda. Allah ya bar mu da shi kuma ya tsare mu saba masa, amin. Barkanmu da sake haɗuwa da juna a cikin wannan shiri mai albarka na labaran mako, wanda muke kawo muku labarai har ma da rahotanni waɗanda suka shafi tafiyar Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shiri yana zuwa muku daga Jama'atu Media and Publication Nigeria a ƙarƙashin jagorancin shugabanta Muhammad Sidi Nazifi Nasiri Dan Batta, ɗan jaridan ma'aiki, shine yake shiryawa da kuma tsarawa. Abubakar na ɗaha Kabo ni ne zan gabatar da labaran a wannan rana ta Lahadi, 20 ga watan Muharram, shekara ta 1448 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma ya yi daidai da 5 ga watan Julai shekarar 2026 miladiya. Yau taron Ayyamul Muhammadiyya na Jambulo saura kwanaki 57. Da fatan yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ci gaba da shiri. Allah ya kai mu lokacin, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. An yi naɗin sabon shugaban Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam a garin Lafiya da ke jihar Nasarawa. Mun samu wannan labari daga wakilinmu na Nasarawa, wato Abubakar Ali Abubakar, inda ya kara da cewa an naɗa Malam Umar Muhammad Kura a matsayin shugaban Jama'atu na garin Lafiya, sannan kuma an naɗa Safiyanu Muhammad a matsayin sabon shugaban Jama'atu Media na jihar Nasarawa baki ɗaya. Kuma an yi taron tabbatar da su a ƙarƙashin jagorancin shugaban Jama'atu na jihar Nasarawa, wato Shak Malam Idris. Muna addu'ar Allah ya taya su riko, alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya zo duniya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rako. Wannan bayani ya fito daga bakin Imamul Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Maulana Shak Sharif Sani Jambulo, yayin gabatar da majalisi a maulidin 7 to 7 wanda ya gabata.
A nan a duniya kowa ya zo rako annabi yayi. In ba annabi ka rako ba, wa ike da idan ganin Allah? Ka gayan wani, gayan wani, waye ya isa a tashin manzanni bayan sun wafati da annabawa kaf si marhaba da shi in ba Muhammadin Rasulillahi ba? Waye isa a Baitul Muqaddas a tara ma annabawan gaba ɗaya a raya su, ku rayu, yi musu limanci, su gan ka limami, juyo ka gan su mamu? Waye isa in banda Muhammadin Rasulillah? An mutu fa aka tashi dan a girmama shi. Wa ike da wannan? Kai ka ce ba za a yi taro don wannan ba. In ba a yi taro don wannan ba, don wa za a yi? Don wa za a yi? Don matarka ta haihu, ko ko dan za ka yi aure, ko ko dan graduation, ko ko dan amalgamation day, ko ko freedom day, ko ko dan me za a yi? To in ba a yi dan annabi, to wallahi babu taro a duniya, babu taro a lahira. Dan ban gaban da Allah iso kaman annabi ba. Inda wanda Allah yake so kaman annabi, sai ka gaya min da ya gafe na kallahunsa. In babu, babu, to ka gaya wannan jaminsa. In babu, ka gaya min ina ɗaya nakansa. In babu, gaya min wuduha ɗinsa. In babu, gaya min manan sak ɗinsa. In babu, gaya min in tubudu ɗinsa. In babu, gaya min fatiharsa. In babu, gaya min suratul muzammilinsa. In babu, kawo min mudassirunsa. In babu, to ku ban mai girma da girmansa. Kai cin gashin kansa yake Muhammadin Rasulullah. Ta ya za ku yi tago? Wallahi ba irin ka ba ne.
Baba Siri kenan a maulidin 7 to 7, Allah ya maimaita mana, amin. Ɗaya daga cikin 'yan midiya na Jama'atu Ahbabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam na jihar Kano, wato Muhammad Sani Kabo, ya tafi Madina ziyarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ranar Larabar da ta gabata ne jirgin su ya tashi zuwa ƙasa mai tsarki tare da mahaifiyarsa. Ga kaɗan daga tattaunawar da Malam Abdulkadir Jiyali ya yi da shi a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano kafin tashin su.
Madina wallahi akwai daɗi.
A yau ranar Laraba, wannan rana mai albarka, muna cike da farin ciki ƙwarai da gaske, kasancewar ɗaya daga cikin 'yan midiya, wato Alhaji Muhammad Zangina Kabo, Allah ya azurta shi da zuwa ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a yanzu gashi mun rako shi wannan filin jirgi zai tashi zuwa garin Madina. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya kai shi lafiya kuma ya dawo da shi lafiya, a yi ziyara karɓaɓɓiya. Kuma muna fatan dukkan 'yan midiya da ake da su a Jama'atu Ahbab Rasulullahi ga baki ɗaya na ƙasa, kowane guri, lungu da saƙo, a sa addu'a da buƙatu su kai da wanda ma ba 'yan jama'a ba da shu'ara'u da ɓangaren kowane ɓangare a sa su a ciki. Me zaka ce game da wannan farin ciki da
To, alhamdulillahi, ba abin da zan cewa Allah sai godiya, domin wannan babbar rana ce a gare ni wacce ba zan taɓa mantawa da ita ba. Rana ce wacce zan je in ziyarci shugaba sallallahu alaihi wasallam. Abin da na daɗe ina buri a cikin zuciyata, sai gashi Allah ya tabbatar min da shi.
Bayan ka dawo daga ziyara, me kuma burinka na gaba?
In koma.
A kuma koma? Ba za ka yi sauran 'yan uwa addu'a su kuma su
Zan wa sauran 'yan uwa addu'a kuma idan na je insha Allahu rabbi. To amma zan so a ce ni ma na koma, na je na ƙara zuwa na je na
To alhamdulillah, Allah ya auren mana da shi bayan ya dawo kuma saboda albarkacin annabi.
Muna addu'ar Allah ya dawo da su lafiya, mu ma Allah ya kawo lokacin tafiyar mu alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, kada ku shafa, shirin labaran mako kuke saurara daga Jama'atu Media and Publication Nigeria. Za ku iya kallon cikakken bidiyon shirin da ma sauran shirye-shiryenmu a YouTube channel ɗinmu mai suna Jama'atu TV and Radio Online. Kafin shirin ya ci gaba, mu shakata da wannan faifan tare da mutanen Sudan.
عليك صلاة الله ثم سلامه، ألا يا رسول الله إني مغرم. عليك صلاة الله ثم سلامه، ألا يا رسول الله إني مغرم.
Barkanmu da dawowa, yanzu shirin zai ɗora. A nan kuma an yi kira ga dukkan 'yan midiya na Jama'atu baki ɗaya su ƙara ƙoƙari da kuma himma wajen tunkarar taron Ayyamul Muhammadiyya na wannan shekarar, kamar yadda za ku ji daga bakin mataimakin shugaban 'yan midiya na ƙasa baki ɗaya, wato Malam Umar Benue.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, barkamu da wannan lokaci, ya ƙaunar annabi, ya kuma juma'a. To Allah ya sa an yi juma'a a sa'a, ya ba mu ladan ta alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am, wannan sako ne zuwa ga duk wani wanda ya amsa sunan sa dan media na ƙasa baki ɗaya, wala headquarter ne ko state. Kira ne da kuma tunatarwa akan ayyamu tadun faro mu. So yan uwa masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muna kira da babban murya a yi ƙoƙari. Mun san akwai ayyuka a gaban mu na wannan taro, gagarumar taro da take tunkaro mu insha Allah nan da yan kwanaki kaɗan. So da Allah akwai ayyuka wanda kowa ya sani, akwai kuma hidindimu kama da wanda kama daga kan uniform zuwa contribution na ayyamu da dai duk abin da ya kamata a yi wanda kowa ya sani. So muna kira, muna kuma ƙara ƙarfafa ma junan mu gwiwa, mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Waɗanda suka biya uniform, Allah ya saka musu da alkhairi. Waɗanda kuma suke ƙoƙarin su biya, Allah ya horar da abin da za su biya. Mu yi ƙoƙari da Allah, mu yi abin da ya kamata. Lokaci yana zuwa kuma lokaci ya zo. So mu yi ƙoƙari, mu yi ƙoƙari. Allah ya saka mana da alkhairi, ya ba mu ikon isar da wannan sako da kuma aiki da muka ɗauka wa kanmu za mu yi shi. Allah ya saka mana da alkhairi, Allah ya saka mana da alkhairi. A huta lafiya.
Mataimakin shugaban 'yan midiya kenan. 'Yan agajin Jama'atu na jihar Zamfara suna ta ci gaba da shirin taron Ayyamul Muhammadiyya Jambulo na wannan shekarar ta 1448, shekarar 2026, kamar yadda za ku ji daga bakin kwamandan 'yan agaji na Zamfara lokacin da wakilinmu Yusuf Abdullahi ya wata tattaunawa da shi.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Na nabi, barka da wannan lokaci, barka da warhaka. Na'am. Nigeria General Security, barka mu da wannan lokaci. Kamar yadda aka umarce mu mu ce wani abu ɓangaren mu na yan gat. Insha Allah, alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin. Mun ce shirye-shirye mun soma kuma har ya nisa. Abin da ya shafi tsare-tsaren mu na ayyamin Muhammadiyya, insha Allah muna tattaunawa a duk sati, muna tattaunawa a online, kuma muna gudanar da meeting insha Allah kamar yadda aka soma tsare-tsaren. Sannan kuma sai ɓangaren mu na ɓangaren Arewa wanda headquarter ta ba mu umarni, insha Allah shi ma muna dab da mu gama shi, sannan mu samu mai hannu shi zuwa headquarter, sannan a samu Dama buga mana shiya alfarma sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun gode sosai, Allah ya ƙara.
Allah ya kai mu lokacin, amin summa amin. Yanzu za mu je ɓangaren amsa tambayoyin masu sauraro, inda a yau za ku ji amsar tambayar wani bawan Allah wanda ya turo yana neman shawara da kuma hanyar da zai bi don ya haddace Alƙur'ani mai girma. Ga amsar daga bakin shugaban kwamitin da'awa na Jama'atu, wato Malam Siraju Nasiru.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amma Nazifi, na ji mai tambaya yana tambaya akan wata hanya zai bi, yana da buri akan ya ga Allah ya amince masa ya haddace Alƙur'ani. Sannan kuma wace hanyoyi ko wace hanya zai bi ko waɗanne hanyoyi zai bi akan ya cimma nasarar wannan burin nasa na haddace Alƙur'ani. To shi gaskiya ya tabbata a hadisi ko a Qur'ani, Ubangiji yake cewa wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Sai waɗanda suka yi ƙoƙari, to ƙoƙarin nan fa da Ubangiji ya faɗa subhanahu wataala a cikin Alƙur'ani akan ko meye ko meye, in dai kayi ƙoƙari ka dage, insha Allahu rabbi za ka same shi. Kuma neman ilimi ko neman Alƙur'ani ba kamar neman kuɗi ba ne. Matuƙar mutum ya fita neman sa ko kuma ya tsaya neman sa din, zai same shi. Sai dai a ce ko bai sami ƙwaryan yadda yake so a ransa ba, ma'ana cikar burinsa ba, a'a, yana so a ce ya haddace Qur'anin har ya zama yayi satinsa, yayi karya takarda, ma'ana ya rubuta Alƙur'anin wanda za a dinga ɗauka ana karantawa. To kila a ce ko bai samu ɗaya daga cikin wannan burin nasa ba, to in dai ka fita, insha Allah rabbi za ka same shi, ko in ka tsaya din za ka same shi. To amma duk wanda ya dage yayi naci, to insha Allah rabbi zai samu wannan karatun. Kamar yadda a garada suke faɗi, a turmin dakan tilawa sai allo da ƙara ba ta yi tilawa ba. To kuma yanzu kaga Allah ya sauƙaƙe mana zamani, za ga yaro ƙarami ma a islamiyya ta hafiz ya haddace Alƙur'ani inda ya samu kulawa, ya samu background mai kyau. To gaskiya dagewa dai shine mafi ingancin samun karatun Alƙur'ani ko haddansa. Sannan kuma laƙani, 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 laƙani. Kamar yadda na ce a hadisi a farko ya tabbata, kaga Sayyidina Usman ai yana daga cikin, Sayyidina Usman Zunnurain, kaga sahabin Annabi ne, yana daga cikin asharatul mubashirin fil janna, sannan yana daga cikin khulafa rashidin. To kaga yana daga cikin mahaddata na gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ta karatun baya zama, yana ta yi baya zama. To ina son kawo ingancin laƙani. Laƙani a wajen karatu yana taimaka ma mai karatu da kyau wajen samun sauƙin haddacewa, wajen samun sauƙin zamansa, wajen samun sauƙin bibiyan tilawarsa. To kaga Sayyidina Usman ya kai ma ma'aiki ƙara, ya ce Rasulullah, ina ta yin karatu sai ya ki zama, baya zama. Ya ce ai wani aljani ne yake damun ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da zai yi take sai ga wannan aljanin ya fito, ko dafa ƙirjinsa ne shine dan manta yayi ne, sai ga wannan bakin abu ya fito kamar bera. Ya ce to wannan shine aljanin da yake damun ka. Tun daga wannan lokacin duk abin da Sayyidina Usman ya je to zai kiyaye shi. To kaga abubuwan su ne. Sannan yana daga cikin abu mai wahalan gaske, malamai suke cewa abu uku ba a samun su da sauƙi. Na farko akwai haddan Alqur'ani. Duk mutumin da ka gan shi da Alqur'ani, wallahi wani in ya gaya maka irin bala'in da ya ci da wahalan da ya sha, banda da Allah ya sauƙaƙe karatun, to wallahi wani kai zaka ce kai ka hakura ma da maganar haddan, kwata kwata ba za ka iya yi ba. Na biyu aikin haji. Duk mutumin da ya aikin haji, in ya gaya maka wahalan da ya sha, sai dai tunanin kawai abu ne na ibada zaka yi sha'awan ka je kai. Na uku shine aure. Duk mutumin da ya gan shi da aure, in ya gaya maka wahalan da ya sha wajen yi din, to shi ma ana shan wahala sosai. To Allah ya samu dace, Allah kuma ya sanya mu daga cikin mahaddata Alqur'anin. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ganin dan aljanna zai faranta masa tun a duniya, to ya duba mahaddacin Alqur'ani. Mahaddacin Alqur'ani kuru da ka gan shi, to kaga dan aljanna idan ya sauka daga kan koyarwa Alqur'ani. Da Allah ya samu dace, Allah kuma ya bar mu da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Da fatan yan uwa baki ɗaya mun ji kuma za mu yi amfani da wannan shawarwari. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Sai kuma ɓangaren mu na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da Malam Khamisu Sufikan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ke ɗauko hadisan daga littafin Tufa wanda Maulana Sheikh Sharif Sani Jambulo ya wallafa shi.
الله على النبي الكريم. عن علي رضي الله عنه قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: انتظار الفرج من الله عبادة، ومن رضي بالقليل من الرزق رضي الله تعالى منه بالقليل من العمل. An karɓo daga Imamu Ali, Allah ya kara masa yarda, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce: intizarul faraji min Allah ibadatun. Jiran yayewa daga Allah shi ma ibada ne. Ma'ana Allah ya halitta halitta kuma yana jarraba halitta. Allah ya halicci kowa kuma yana jarraba kowa. Dukan mu muna cikin wata jarrabawa wadda Allah ya mana. Misalin mara lafiya, Allah ya jarrabe shi da wannan rashin lafiya. Misalin wanda yake cikin damuwa ko ta rashin kuɗi ko ta wani abu, to Allah ne ya saka masa wannan jarrabawa. To akwai abin da ake kira alfaraju, yayewa, ma'ana yayewar wannan damuwa. To yayin da mutum yake cikin jarrabawa, ba abin da yake jira, ba abin da yake fata sai Allah ya kawo lokacin da zai yaye masa wannan abu. To kana addu'a, ina addu'a, muna addu'a, Allah ya ɗauke mana, ya yaye mana duk damuwar da take damu. Da wannan zaman jiran, sa rai da muke yi tare da haƙuri, tare da jira na wannan yayewar damuwar da take damun mu, to Allah zai ci gaba da rubuta maka lada.
Allah zai riƙa rubuta maka lada na haƙurin wannan ciwo da yake damunka, matuƙar kana ka yarda da cewar Allah madaukakin sarki zai yaye maka. Annabi ya ce wa man radiya bil qalili min rizqi, duk wanda ya yarda da ɗan kaɗan daga arzikin da Allah ya bashi, radiyallahu ta'ala minhu bil qalili min al amal, Allah zai riƙa yarda da ɗan kaɗan ɗin abin da yake yi na daga aiki. Ma'ana, idan Allah ya bamu arziki, idan Allah ya bamu abin da ya bamu, ta yiwu ya bawa wasu manya-manya, kai kuma ya baka madaidaici ko matsakaici ko kuma ɗan kaɗan. To idan ka karɓi wannan abin da Allah ya baka da godiya ga Allah, abin da Allah ya baka ya zama ya faranta maka rai, ɗan kaɗan ɗin kana jin daɗin ta, kana gode wa Allah cewar Allah ne tabaraka wa ta'ala ya baka wannan ɗan kaɗan ɗin, to kai ma sakamakon da Allah zai baka shine duk sanda ka aikata ɗan kaɗan, yayin da wani ya nafila kafa 100, idan kai kafa 2, to wannan biyun sai Allah ya yarda da ita, ya zama ta faranta wa Allah. Yayin da wani ya salati 1000, idan kai salati 10, wannan 10 sai ta zama ta faranta wa Allah. Ma'ana ko yaya ko yaya, in dai kana da godiyar Allah, to Allah zai riƙa godewa abin da kai komai kankantarsa. Wannan shine ma'anar abin da kai Allah zai ma, abin da kake fuskantar Allah da shi, da shi Allah tabaraka wa ta'ala yake fuskantar ka da shi. Wannan hadisin yana koya mana ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, jin daɗin sakamakon duk da Allah ya bayar, kaso rabo, duk abin da Allah ya bamu mu riƙa karɓar sa da jin daɗi tare da godewa Allah bisa cewar ba cancanta ba bace, Allah ne maɗaukaki mai karamci ya bamu, kuma abin da ya bamu idan duk duniya za ta haɗu ba za ta iya bamu shi ba in ba Allah ne ya bamu ba. Saboda haka muna godewa Allah tare da farin ciki da abin da Allah ya bamu. Allah ya bamu ya ƙara bamu. Allah ya haɗa mu da nabiyar rahmat sallallahu alaihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka da khairan. Kafin mu yi sallama, muna godiya sosai ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam waɗanda suke bibiyar mu kuma suke mana addu'o'i a koyaushe. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, kuma Allah ya haɗa mu a fadar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anan kuma muka zo ƙarshen shirin na wannan mako. A madadin dukkan yan uwa abokan aiki baki ɗaya, Nazifi Nasiri ɗan Batta, ɗan jaridar ma'aiki, shine ya shirya kuma ya tsara shirin kamar yadda kuka ji shi. Ni kuma Abubakar na ɗaha Kabo da na gabatar nake cewa ma'assalam.